سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، mai girma wakilin mai martaba, masu girma manyan hakimai, masu girma dagatai da wakilan primary health care, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mustapha Babangida, a jami'in Sultan Foundation, wato kawo gidauniyar Sultan Foundation daga headquarter. Kamar yadda Malam Jamilu ya bayani, a tun shekara last year, tun shekarar baya, akwai taro da aka yi da hakimai da sarakuna da masu unguwanni na cewa an samu an kawo wani sabon tsari na cewa yanzu ɗaukan ma'aikata ya dawo hannun masarauta. Haka ne? An yi ta a wannan masarautar ko? To, wannan taro da aka yi, sai aka ga ba ɗabbaka wannan umarnin da su national suka ba da ba na cewa yanzu ɗaukan ma'aikata ya dawo hannun masarauta. To, yanzu sai aka dawo da wani sabon tsari na cewa lallai lallai idan ba a yi haka ba, to ita yaƙi da cutar ƙwayar cutar nan ta shan inna ba za a samu nasara ba. Dole sai an dawo an bi abin da shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce. A farko farkon shekarar nan, a minista na lafiya da ES, executive secretary na National Primary Health Care, sun zo nan Sokoto, sun gana da mai alfarma Sarkin Musulmi. Ya musu bayani cewa wannan tsarin da aka ce a bi shekara da ya wuce, ba bi wannan tsarin ba. To, idan ba a dawo da tsarin nan cewa an dawo da harkar nan masarauta ba, to su masarauta za su zare hannunsu, sai a bar su da wayansu, su masu ba da kuɗin. Su wasu ba mu kuɗi? Akwai su Bill Gates ko? Su suke ba da kuɗin polio nan. Wasu sukan ce a so da yawa sai a ta cewa me yasa polio is free, me yasa polio free, ba a wasu abubuwan ba a ba da kyauta. Sai wani zan dan ba da, zan dan yi drilling kaɗan. Akwai wani taro da muka yi Abuja da shi mai alfarma yake ba da labari ke cewa akwai wani taro aka gayyata a nan Dubai. Abin da ake buƙata lokacin, ana bukatan biliyan 4, dala biliyan 4 saboda yaƙi da cutar polio. To amma ba a tashi taron nan ba sai da aka tara 5 biliyan, sai da aka samu aka ƙara samun biliyan 1 akan wannan 4 biliyan da aka je nema. So lallai lallai su turawan nan suna tsoron wannan cuta ta shan inna, saboda yadda take mana su ba haka take musu ba. So by all means so suke duk yadda za a yi a ce an kawar da wannan cuta a bayan ƙasa. Kuma tsakani ga Allah, so nawa a Najeriya, shekara nawa ake harkar polio nan? Tsakani ga Allah, sun sa kuɗin su, sun sa kuɗin, sun sa kuɗin, sun ga abin ya ki ƙarewa. To kwanakin baya can da aka ba da, da aka ce an kawar da cutar polio a Najeriya, su wa suka yi aikin? Masarauta. Masarauta ce suka yi aikin lokacin. Yanzu aka ce to a ƙara dawo musu da shi, a ga cewa wannan cuta ta burbushin polio an kawar da ita insha Allah. So akwai wasu tsare-tsare da aka fito da su yanzu cewa akwai nomination da za a yi a shiyoyi, masu unguwanni da village heads ko? Wannan list da za su ba da a shiyoyinsu, duk wani wanda yake shiya shi zai ba da list of mutane da ake so su yi aikin nan. Wayannan wanda za su yi aikin nan ana buƙata lallai lallai sai wannan shiya ɗin nan, kuma ana buƙatar mace, mata ne vaccinators da recorders yanzu. Mata ne recorders da vaccinators, kuma kar su gaza da shekara nawa? 25. Kar su gaza shekara 25, kuma dole sai 'yan wannan shiya. Ana so mace ta zamana cewa ta iya rubutu, ta iya karatu, inda hali tana da waya. Dan akwai training da za a yi, training nan da za a yi, training da za a yi, akwai post test, akwai pre test, akwai independent observers da za a yi hiring, ba taɓa ɗaukan su ba da, yanzu ne za a fara. Su za su zo su tantance wannan ma'aikata da aka ɗauka. Akwai test ɗin nan da za a yi. In aka yi test ɗin nan, duk wani wanda ya faɗi test ɗin nan ba zai aikin nan ba. So dan Allah dan sa Annabi, wannan tsare-tsare da aka fito da su zan ɗan karanto su a gurguje. A gurguje zan ɗan karanto a criteria, ƙa'idojin da ya kamata a bi kafin a ɗauki waɗannan ma'aikata. Na farko aka ce team supervisor, aƙalla 'yar shekara 25 zuwa sama, mai amana, wanda take zaune a wannan garin, kuma mai ladabi, mai biyayya, ba a santa da harkar ashe ba, wadda ta iya karatu, ta iya rubutu, kuma tana da wayar zamani. Na faɗa haka ko? Wannan shine tsari na farko. Da Allah a rubuta. A rubuta 'yar shekara 25 sama, kuma mai amana ce, kuma mazauniyar wannan anguwa ce. Team supervisor kenan ko? Ko team recorder. Sai vaccinator.
Ita ma vaccinator ana so a samu 'yar shekara 25 sama, ita ma mazauniyar wannan shiya da kuma mai ladabi mai biyayya wanda ba a santa da wani harkar ashe ba. Me yasa ake so a samu mai ladabi mai biyayya kuma? Ba zai ba mu sata ansa. Me yasa ake so a samu nagartaccen mace?
Mata ne sun san ta
Na'am. Exactly. So wani matsala muke samu?
Kuma ta san yadda za ta yi magana da su, yadda za su saurare ta, fahimce su don su yarda da
Alhamdulillah. To alhamdulillah. To mun ji ansoshin da aka ba da. So wani dalili ne yake, wani babban matsala muke fuskanta in aka zo polio? In ana aikin polio, wani babban matsala aka fi samu in ana harkar polio? Yawwa, turjiya ko? Turjiya ko? To wannan turjiyar ana samun ta mafi akasari daga team members wanda suke ba da magani nan ne. Wasu wanda za su shigo gidanka su ce za su wa 'ya'yanka polio, ba su da tarbiyyar da za su bi ka ta kalamai masu da Allah dan sa waya a silent. Ba su bi ka da kalaman da ya kamata ba, sai su maka abin da kai za ka ga cewa a wannan ai ɗiyanka na. Me yasa wani zai zo tirsasa maka abin da ba kai kake so ba? So wannan yana cikin makasudin cewa dole sai an samu 'ya'yan mutunci wanda za su shiga gidaje don su wa yara wannan allura ta polio. Sai community leader. Dama a team members ɗinmu muna da team recorder ko team supervisor, akwai vaccinator, sai kuma akwai community leader. Waye community leader ɗinmu? Yaran community leader. Community leader. Thank you. Ba wai yaron fa mai anguwa ba. Shi to kun ji abin da sakatare ya ce. Shi mai anguwa shi ya kamata a ce yana cikin wannan team. Iya, wato wani sa'in ba wannan wakilcin da ake sa so da yawa sai ya ga. Thank you. To yanzu tsarin da Allah so ake a samu canji. In mai anguwa yana da chance, yana da dama, tunda aikin nan ba kyauta ne ba, insha Allah za a biya. Haka ne, ba kyauta ne ba, za a biya wani abun. Mu wata ila Sultan Foundation za mu biya, su ma WHO za su biya. To ya kamata ƙwarai da gaske mu dage mu ga cewa mun riƙe amanan nan na cewa team ɗin nan da aka samu a ciki, mu bi team ɗin. Idan wani sa'in wakilcin da yake shigowa, za a zo a ce a shi mai anguwa ba shi da lafiya ko ya yi tafiya. To wannan wakilcin da zaka ba da, kar a sa yaro wanda ya je askin balatoli, za a ga sun je sun askin da ba shi ne ba, yana bai ma san inda su team members ɗin suke ba. Ya je ya zauna yana daddana waya, in an samu matsala ma bai san yadda zai confronting ɗinsa ya ce musu gashi ga abin da ya kamata a yi ba. Amma in yanzu da rawaninka ka je ka bi team, wani ganin ka ma kawai zai sa ya bar ayansa a musu wannan allura. So da Allah, wannan shine criteria na selecting teams. So yanzu wannan nauyi ya dawo hannunku. Ku za ku je ku zauna ku san irin tsarin da za ku yi ku tsamo waɗanda suke da inganci a cikin anguwanmu, a cikin shiyoyinmu. Sai kuma akwai fixed post. Su fixed post wannan su a ne za su yi wannan, suna malamai ne na asibiti wanda aka san suna aiki a asibiti, an ba su damar su yi allura. Ba wannan field ɗin ba naku ba ne. Sai kuma akwai waye zai nominating, waye zai ba da sunayen wanda za su yi aikin ba da maganin nan? Shine aka ce masu unguwanni, community leaders. Ya kamar yadda muka ce, the resident has to be the nominee has to be from that catchment area, ko wannan wanda za a ba da sunansa dole sai ya zama dan wannan anguwa ne. Kare wuce, sai ta wuce shekara 25, kuma za ta iya rubutu, za ta iya karatu, kuma za ta ba da vaccinator. Kuma mace ake so, vaccinator da recorder. Da Allah, vaccinator da recorder me ake so? Mace. In ba inda ba mace, Baba Jamilu, inda ba mace za a yi? Akwai inda za a ce ba mace yanzu a wanga gari na Bukuyum da za su yi aikin nan? Eh.
Mace babu can garin. Kaga na ana iya sa.
Amma dai in dai akwai matan mata, saboda yanzu tsarin kuma ya ƙara canzawa. Idan aka je training, kowa ana so idan aka yi nominated list ɗin nan, masu Malam Jamilu zai mana bayani, akwai passport da za a kowa zai zo da shi, akwai handbook da za a zo a yi. In aka fita aiki, akwai independent observers da za su fito suna bin teams ɗin nan, suna dubawa su ga wane wane ne, wane shi ai shi ne ya fito aikin nan.
To wannan wakilcin da ake cewa ana badawa, to in ka bada wakilci kuma ba ka zo ka aiki ba, in aka zo field, wannan independent observers suka zo suka ga ba kai ne ba, shi ma is a question mark. So wannan tsare-tsare, insha Allah man Jamilu zai dan ƙara mana, zai ƙara buɗa mana su. Amma wayannan tsare-tsare da muka ce na criteria, da Allah a kiyaye. Aikin nan ya dawo hannunmu, haka ne? So shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da tabbacin cewa insha Allah in dai aka yi wannan tsari, aka bi shi yadda ya kamata, insha Allah polio dai a Najeriya insha Allah ta kau in Allah da. To kun ga kuma da wannan a karamci da ya mana, ba za mu so mu ba mai alfarma Sarkin Musulmi kunya ba. Ya kamata mu riƙe amana, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya dace. A ba kwanakin baya can ana cewa wanda suke aikin da ana aka fito aiki, team da za a ɗauka wani ma bai aiki ba, sai a je a canza sunansa. Akwai wannan koke-koken da ake yi. To yanzu wani za a ce kuma ana faɗa a ce an ce an ba da kickbacks, ka an tura sunan yaro, an cire shi, an ce ya dawo da kuɗi. Ana jin wannan labarai a wasu shiyoyin, ko ba haka ba? So da Allah yanzu tunda harkin nan ya dawo harkar masarauta, an san mu da tsoron Allah, an san mu da riƙe amana, da Allah don son Annabi mu kiyaye don mu fitar da mai alfarma Sarkin Musulmi kunya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum.
To mun ji wannan ƙa'idar, wato shi ake ce ma revised SOP ko? Shine ƙa'ida na jama'a ɗan saurara na ɗaukan ma'aikatan. To yadda mun ka san tsarin yake a da, shekara ɗaya da ta wuce ko, an san da sanin cewa akwai team selection kamar da ni bayani daga farko. To duk da wannan ward selection committee ɗin, su ma'aikatan mun san akwai takardun da ake bada ana cikewa lokacin training ko? Za a zo da attendance. Wannan na attendance wa suke zuwa da shi? WHO ne, ko ba haka ba? Za a ba field volunteer, za a zo wurin training, za a ɗauki ma'aikata, ko ba haka ba? Yawwa. To yanzu tunda babu ward selection committee, an ce traditional leaders ne kawai, kuma zaɓen abin da yasa aka ce mai unguwa a settlement level can team yake, ko ba haka ba? To a nan abin da ya kamata mu lura a nan shine ya danganta, idan akwai team biyu kila kuma settlement shidda ne, akwai kila mai unguwa huɗu, to wannan su sai su tsaya su zauna su gani tare da coordination. Me coordination? Saboda har yanzu su focal person su ne sun san nan ga nan ga nan da sauransu, to suna ba da shawarwari, suna ba da advice. To su masu unguwar za su diba 'yan area nan waɗanda suka cika ƙa'ida adadin team ɗin nan, sai a ɗauka. So ba za a ce kenan settlement shida dole sai an ɗauko kowa ba, a'a, amma cikin masu unguwan nan sai su zauna a ɗauki ma'aikata waɗanda a team ɗin nan biyu cikin wurin nan. Idan suka lissaho wannan mutanen, me za su yi? Za a rubuto su ko za su ba mai uban ƙasa, ko ba haka ba? Yanzu a mazaɓa wadda take da team 20, akwai uban ƙasa biyu. To ya danganta ko team nawa ya faɗa inda kowane uban ƙasa daidai mutanen list ɗin team ɗin shi an ka rubuto zai sa hannu. An gane? Shi ma wannan zai sa hannu, ba uban ƙasa biyu kenan ba? To za a zo a haɗe su wuri ɗaya, kowane uban ƙasa ya sa hannu, ga shi an haɗe. Shi wannan na ward headquarter, to shi zai ba da list ɗin ko? Yawwa. To ya za a ba da list ɗin? Shi list ɗin wanda za su ba da shi, wanda an kai nomination bayan an zaɓo su kenan, tare da ƙari. Idan mutum 20 ne aka tunanin su yi aiki, to za a iya sa mutum 23. Akwai 20% na buffer wanda za a ƙarawa, saboda me? Za a je a masu jarabawa wurin training a gani su waye sun kahi sosai iya gane wannan aikin, wanda su za a zaɓa su yi aiki. To tare da ƙari ko idan akwai wakilan Sultan Foundation a wannan local government ɗin, to su ne za su ansa sai su ba WHO. Idan babu, Cigari ne Foundation suna nan, so Cigari Foundation su ne za su ansa su ba WHO a kenan a mataki na local government. Kun ga idan aka haɗa, kamar yanzu Bukkuyum muna da ward 10, to in kowane duk uwayen ƙasa sun tattaro list ɗinsu an haɗa wuri guda, me za a yi? Za a ba WHO ko wanda su ne za su organizing na training, ko ba haka ba? To wannan kenan, shi wannan wakilin Cigari shi zai bai da list ɗin nan.
Masarauta ta bai ta hannun cigari, masarauta ta bai ta hannun sultan. An haɗa list wuri guda an ba da. To idan aka zo training, jama'a saurara, dama za a gaya masu duk wanda ya ba da suna ne ɗin nan, to zai zo da hoto, zai zo da hoto nai. Idan an zo training, ko da za a zo training, kowa ya zo da passport ɗinai. A can wurin training za a yi jarabawa. To wurin jarabawa akwai wasu independent body, an faɗe su, wanda aka ce ma observers. Su wannan observers ɗin a jiha ma ba ta da hannu da ɗaukar su, kamfani ne aka ɗauka direct, shine zai ɗauko su. Za su zo wurin training, za su yi supervising training ɗin nan, su tabbatar da an yi jarabawa ta farko da ta ƙarshe. Wanda suka ci jarabawa, to su adda haƙƙi. Wannan independent observers ɗin za su tantance wanda ya ci jarabawa, sai su ce to ga list ɗin waɗanda na ci jarabawa, su za su aiki. Sai su mayamma da masarauta. Idan sun mayamma da masarauta, sai su saka hannu. To wannan final list kenan, independent observers su adda haƙƙi na su tantance lalle wayannan ma'aikatan su za a ɗauka. To wayannan hotunan da aka riga an ka ba da, to shine za a yi photo album. Su aikin su ne, su can za su je su yi photo album na wannan wanda suka ci. Za su ɗauke su, za su yi musu photo album, wanda idan an je aiki shine za a yi amfani a diba a gani wannan mai aiki shine da sauransu. Mun gane wannan ko? To wannan a taƙaice shine process ɗin. Kuma sha amfanin aka ce a gayyato wayannan mutanen, ko ba haka ba? Uban ƙasa magatakardan shi nan, sannan akwai hakimi guda, hakimi guda ga mazaɓa, wanda yake babban hakimi ne ko ga wannan mazaɓa akwai babban hakimi guda. To in an ka tattara duk wannan abun, uban ƙasa kaga shine zai, wannan hakimin zai zauna tare da shi a tabbata don an tsara sunan nan. Sannan shi hakimin sai ya ba cigari, sai su ba WHO. So wannan a taƙaice shine yanayin yadda za a tsara ɗaukan ma'aikatan. Kun ga kenan tun farko kahin ana sauran sati 2, ana saura sati 2 a yi aiki, to ana son a ba da wannan list ɗin. Don haka yanzu bakin zuwa 14 ga wata, ok, bakin zuwa 14 ga wata, a saurara jama'a, 14 zuwa 15 za a zaɓi ma'aikata, ko ba haka ba? Wannan zai hito cikin schedule of activities. Jama'a saurara, zai hito cikin schedule of activities. Wannan shi darakta yana nan, za a kai da schedule of activities da komi. Kuma mun ji wannan tunda akwai training, duka wurin training wannan bayanan duk za a tabbatar da su. Domin wannan bayanin ba mu ne ya kamata ma farko a ce mun zo shi ba, a'a, su gwamnoni su ne za su tara kwamishinonin ɗinsu da kowa. To amma game da ganin lokaci ya ƙure na wannan aiki na watan 4, sai aka ce to a zo a yi wannan zagayen saboda LGA official da su traditional leaders a sanar da su wannan kahin wani lokaci zuwa gaba wanda za su zo su bai da wannan bayani. Jama'a mun fahimta da wannan? So lokacin kamin wannan lokaci shi IM zai buƙaci Sultan Foundation su je saboda samun ma'aikata da su cigari. Su kuma idan haka da Sultan da cigari za su zo, za su gaya masu sarakuna to su je, masu unguwa su je su zauna su zaɓi ma'aikata. Idan masu unguwa sun je sun zauna sun zaɓi ma'aikata, za su tara list, za a ba cigari da Sultan, za su ba WHO. Idan an ba WHO, WHO mi za ta tsara training, ko ba haka ba? In an ka tsara training, ranar training independent observers za su zo. Independent observers za su tabbatar da an yi jarabawa, za a zaɓi wanda ya cancanta ya aiki. In an zaɓi wanda ya cancanta ya aiki, za su ba da list ɗin waɗanda an ka zaɓa waɗanda za su aiki, su ya koma ma sarakuna. Su ko za su saka hannu, final list kenan, za su saka hannu su ne. Jama'a mun gane? To in sun ka kai shi kenan za a maida. An riga da ma an yi photo album tunda sun anshi hotuna ko? To sai kuma aiki. An gane? A wurin implementation ɗin nan shi ma za su zo, za su dibi ayyukan da ake yi, ko ba haka ba? To daga cikin mun san dama ayyukan da su sarakuna suke yi, ko ba haka ba? Wannan dai nauyin shine babban nauyi, ko? Za su yi supervising, su ziyarci wurin nan na training.
Za su zo su tabbatar da wannan ma'aikatan da aka zaɓa ga su wurin training sun zo, ko ba haka ba? Su sarakunan ba, za su je su ma wurin training su tabbatar da wannan ma'aikatan sun zo. Sannan mun san akwai meeting ɗin da aka yi kullum, ko evening review meeting. Za su halarci evening review meeting a kowane mataki, mataki na mazaɓa da mataki na local government, ko ba haka ba? Akwai flag up kafin a fara aiki. Mun san wannan flag up dama suna leading sarakuna, ana yin flag up ko, saboda wannan yana rage ƙin jinin karɓan maganin da ake, ko ba haka ba? An ga shi uban ƙasa ya zo ya ba yaran shi, ya ba na makwabtan shi da sauransu. Kun ga wannan duk shi zai sa ma'aikata suna ƙara ansa wannan maganin, ko ba haka ba? So an riga an yi mana bayani na su team members ɗin nan yadda za su kasance, ko da wanda za su zaɓe su. To su wannan independent observers ɗin, aikin su yana ɗaya daga cikin aikin da su civil society organization za su yi. National sun riga sun buƙaci a ba su independent CSOs ko da CBOs. Wasu su suna da mutane har a mazaɓu, mataki na mazaɓa da mataki na local government. Su ma za su yi part, za su shigo, za su yi complementing, ma'ana social mobilization activities in community dialogue, compound meeting, town hall, duk za su zo, dialogues meeting za su wannan CSOs ɗin za su ci gaba da yin wannan. A lokacin da ake yin wannan kuma, su other official stakeholders suna da nasu role da za su yi playing, ko ba haka ba?
Ana rubutawa.
So da su traditional leaders da su kuma 'yan LGA ana yin za su taimaka wurin entry, community entry, don duk wanda zai zo dole ne sai ya shigo ta hannun local government da masarauta, ko ba haka ba? To za su yi supporting wannan abin, duk wanda zai zo zai shigo ta su, kuma duk abin da ake buƙata za a gaya masu, za su ba da duk support ɗin da ake bukatan a ba da. An gane ko? To masha Allah. To su wannan mun riga mun faɗi aikin da su observers ɗin nan za su yi. To menene roles ɗin other stakeholders, wato LGA team and partners kenan, ko? LGA team su dama su ne frontline managers, ko ba haka ba? Duk aikin da aka sani akwai micro plan, akwai development of DIP, an gane, wanda shi ne zai nuna ga inda za a aiki, ga inda jama'a saurara, ga inda za a yi aiki, ga inda za a yi aiki. To za su yi coordinating na wannan. Idan aka zo schedule of activities, zai yi capturing ɗin komi, duk wannan team selection da za a yi, nomination da screening da su sarakuna za su yi, dole ne ya zama in alliance with LGA work plan, wanda kuma director da other sectional officers su da haƙƙin da wannan, ko ba haka ba? So coordination activities kenan. Then they should supervise the team selection. Za su yi facilitating na training, ko kamar yadda mun san an saba yi, ko ba haka ba? Ehen. Za a yi integrating ɗin komi a microplan kamar yadda ni riga na yi bayani tun farko, an gane? To su other partners za su ba da technical support da financial support, ko kowane partner akwai abin da suke providing. To wannan they should continue maintaining it, ko ba haka ba? Za su ba da duk wannan assistance ɗin na kuɗi ne, na ya za a yi wannan aiki ne. So other partners za su ba da wannan support ɗin. Mun riga mun sani UNICEF, WHO, WHO duka wannan ita ce take organizing training, ko in an ƙare logistics ita ce za ta ba su. So WHO za tana supporting sosai a wannan, an gane? So kowane partners abin da ya saba yi za a ci gaba da supporting, za su ci gaba da supporting. Su ma coordination na activities is LGA official, ko ba haka ba? Abin da yasa kuma ita ma kanta local government akwai wakilin chairman nan misali, ko? To duk wani abu da za a yi da za a nema da sauransu, za a zo ta hanyar shi director a gaya masu ga buƙata, saboda mi su ba da support wanda ya kamata a ce an ba da support. Kuma in za a je advocacy, za a je da shi ya zama smart. Menene ya zama smart? Duk wannan support da partners suke badawa za a nuna masu, za a haɗa masu ga abin da partner WHO ta kashe miliyan kaza local government ɗin ga, ko UNICEF ta kashe miliyan kaza, ko ba haka ba? Cigari ta kashe miliyan kaza, Solina Sultan ta kashe miliyan kaza, amma ranka ya daɗe, wuri kaza mun san muna da matsala, ba a iya zuwa, wannan yana buƙatar ₦200,000. Wani chairman ne ba zai yi wannan ba? An nuna mishi ga komi, jama'a, an gane? So wannan akwai template, duka support ɗin da partners suke ba da za a kawo shi, za a baku, za a nuna ma ciyamomi saboda su gani abin da ake yi wa al'ummar su, ko ba haka ba? Yanzu a wata local government ɗaya za a kashe ₦100 miliyan da wani abu, miliyan 140. So kama mun ga in ba su sani ba, an ce su je su ba da 150,000, sai zai ce babu kuɗi. Amma an ce an kashe miliyan 150 ga al'umma, ana son 150,000 a je a yi wani abu. Ai kaga za a so wannan in za a je advocacy shine ya kamata a ce an yi amfani da shi ko? To wannan shi training da sauransu duka, kowane partner suna ɗaya daga cikin abun nan. Sannan duk abun da za a yi ya zama support duk wani analysis based on data, abin da aka samu ga data za a amfani da ita a ɗauki mataki. In na cin nasara ne, a yaba, a gani wa dabaru ya kamata a ci gaba da bi. In matsala ne, za a gane ina matsalar take, ya kamata a kai ƙarshen ta, ko ba haka ba? So a taƙaice wannan shine ya kamata a ce akwai collaboration sosai sosai. Menene approach last page ne? I don't have it. To jama'a, mun fahimta da wannan ko? Ok. To yanzu a wannan shekarar yadda tsarin yake, abin da za a yi ba mahimmanci shine akwai menene su wa'annan supervisors ɗin. Akwai supervision from higher level institutions, irin daga lecturers ko NYSC da sauransu. Duk da yake munan akwai cluster, independent cluster supervisors, observers. To wannan kamar da muka ce ba haƙƙi ne na abun nan ba, su can za su ɗauko su, za a ɗauko su daga higher institution, makarantun ne dai ko? Sannan akwai checklist. Jama'a saurara, akwai checklist da su za su yi amfani da shi wurin supervision na aiki, wurin supervision na team. An gane ko? Sannan kuma akwai za a haɗu da su traditional leaders ɗin da su 'yan local government ɗin. Ai wannan bayanin na riga na yi shi tun ɗazu, da traditional leaders da 'yan local government, har su waɗannan independent observers ɗin, saboda ai za su ga abu ne, menene a finding ɗinsu. Dole za su zo, za a zauna, to ga matsaloli, ga yanda an ka samu nasara, ga yanda an ka samu matsala, saboda a zauna tare a san me wani mataki ne ya kamata a ɗauka don a kai ƙarshen matsalar nan. Jama'a, an gane? So wannan za a ci gaba da aiki tare saboda a samu. Don abin da ya kamata mu yi amfani da shi a nan shine, wato ala kulli halin, ganin cewa alƙawarin da aka ɗauka 2024 last year za a kai ƙarshen wannan, aka yi review, aka yi komi. To amma sai ga shi sai ƙari aka samu. To kuma sai ga ana, jama'a saurara, sai ga ana samun matsaloli. Daga cikin matsalolin da ake samu kuma, tabbas wallahi mu kanmu mun gani akwai su, sai ana samun matsalar fake finger marking. Me a fake finger marking? Sai kaga an shafa taddawa ba a bai da magani ba. Ana yin shi nan garin ga shi ga ta Bukkuyum, amma can Abuja sun riga sun ji shi, saboda sun bai kai da wanga feedback cewa aiki kenan. Akwai lokacin da muka je wani review a Abuja, sun ka ci wannan mai kula da duk ɗaukar settlement, geo coordinate ko, ɗan Najeriya ne. Shi ɗaya ne an Najeriya yana aiki gida, amma duk irin su kowa wata ƙasa yake. Ya zo yana bayani, shi yana hawaye, saboda sun ce ita Najeriya an yi losing hope. Don me? An samu wannan ana shafa magani ba, ana shafa maka ba a bada magani ba. Sai a samu a ce wannan ma'aikacin an sa shi za a biya shi 15,000, sai a ce kawo 7,000. Duka wannan kickback sun samu duk bayanin shi. To suka ce matsawon wannan ba barin shi an kai ba, saboda yanzu ni an sani aiki za a ban 15,000, na san zan bai da 7,000, ai aikin nan ba zan ba shi muhimmanci ba. Jama'a, mun gane ko? Wannan abun suna ɗaya daga cikin abun da sai aka ga cewa to wannan duk team ne, saboda haka dole ne a bashi. Shi yasa aka canza fasali, aka kuma ƙara canza fasali, saboda dole ne sai an yi abin da ya kamata in dai ana son a kai ƙarshen wannan matsalar. Sauran bayani za mu ji gaba ba batun su masu ba da kuɗaɗen nan, miya matsayinsu yanzu. To kun ga ya kamata a ce duk abin da za a yi mana nan, duk abin da za a yi mana, ai abu na farko, jama'a, jama'a, kayan a ce duk wani zai zo, kun ga duk wannan abin da ake yi da masarauta da yan LGA, duk menene ake yi? Duk tracking ɗinsu ne aka yi. Ka gani za su yi abin da ya kamata, ana abin da ya kamata ko ba a yi? To duk abin da za ka yi, Allah ka ai shi ne ya yi makomi. In muka ji tsoron Allah, to sai ka ga ya ba mu mahita.
Bakin tsari, bakin gwargwado an ka kawo, a tsaya a bi. Idan an ka bi tsari yadda duk ya kamata, in an samu wani matsaloli za a ce to an samu matsala ta wani hanya dai. Amma duk yadda an ka yi, ko da ba matsala ba ne, in dai an ka kauce ma tsarin nan, da an ga wata matsala, rashin bin tsari ne, dole ne kuma a ci gaba da ta abun nan. So don abin da dai za a yi, jin tsoron Allah shine mafi a'ala, jama'a, ko ba haka ba? So don Allah, mun ji wannan tsari ko mun ji yadda yake, saboda haka a ba da goyon baya, a samu a bi wannan tsari mai inganci, saboda a samu wannan matsalar a kawar da ita. Akwai ayyuka da yawa wayanda na kiwon lafiya, amma wannan polio in ba a kai ƙarshen shi ba, ana son a ɗauko wani aiki an kasa. To da Allah jama'a, ba da haɗin kai a bi wannan tsari saboda a samu nasara. Allah ya taimaka muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma uwayen ƙasa, ma'aikatan kiwon lafiya, hakimai, baƙin da suka gayyato mu nan, sakatarora, kuma assalamu alaikum. Na miƙe tsaye ne domin in ba da wasu ɗan shawarwari da kuma wasu abubuwa da kun ka faɗa. Na farko dai, game da team selection, tsakanin da Allah nan Bukkuyum Local Government da matsala. Mun dai yo ta can inda an ka hito. Amma yanzu Bukkuyum Local Government gaba ɗaya ba wani uban ƙasa mai cewa an je an yi haɗa team, kan da Allah ba a isko shi ba. An ka zauna da shi, ya ba da mutanen da za a baiwa. Yan gyare-gyaren da a ciki wannan ba nasu ba ne su ma'aikatan lafiya, na wurin community leader. Wani mai anguwa gaskiya bai iya wanga aiki, ya dattijo ne. Yana da yasa da kaga yaron mai anguwa ka san wakili ne ne. Shi yasa za ka je don abin da yasa kun haka magana supervision. In an ka ce ba a isko mai anguwa na aikin ga tsakanin da Allah. Amma za a isko ɗan ɗan shi ko yaron da in wani abu ya samu shi zai aika. Mutane sun san muhimmancin wannan da mun ka sa ga wannan community leader. Don ba a ɗauko wanda ba a san muhimmanci ne ba. Saboda shi yasa nake son in ƙara muku bayani don kada a to supervision a isko. Na tabbatar da ban Bukkuyum Local ba wani yaro da za mu sa wai a matsayin community leader wanda da askin banza ko hitar banza. Ko ba haka ba? Na tabbatar da wannan. Sannan kamar da vaccinator ba mu da matsala. Mu aka ba dama mu kawo 'yan gari. Da an yi ɗauka ranar Bukkuyum aka bana Adabka. Amma wannan ta kau. Yanzu cikin Adabka aka ɗauka ɗan Adabka. In ma wani ƙauye na, to mu can za mu ɗauke shi. Ba nan cikin Adabka, don dai a samu a kai ƙarshen mu a samu wanda aka yi. Kuma dai gwargwado ko mun samu non complaint yana da wuya ya kawo mai martaba. Duk wanda za mu yi, mu yi solving ɗin abin mu can, mu mun tabbatar da za mu yi. Don haka a kuma supervisors, ban da wani supervisor wanda ba a ɗauka da Bukkuyum a kai. Duk 'yan ƙasa Adabka ne, ko ina tunanin duk uwayen ƙasa ina ganin haka yana. Duk da na an kai wannan. Yanzu sun kau da wannan, sun ba mu haƙoƙan mu 100%. Sannan shawarar da zan baiwa har yanzu, don muna mana matsaloli na tsaro. To in ana son ci gaba, supervision ɗin nan da kuka gani yana da muhimmanci ga aiki. Magana ta gaskiya. Ko bayan focal person da waɗannan supervisors, a samu wasu monitor supervisor wanda za a ɗauka ana cikin aikin. Kamar wanda aka yi mana can da da muna yi ne, ana cikin aikin sai ga mutum ya faɗo ya isko ka. Ya yi wube amshi ma vaccine kariya ko wani abu, in ya kawai ma tambayoyi, tun nan za a gane kai abin ƙwarai ko baka yi ba. Ko ba haka ba? To rashin wannan supervision, magana ta gaskiya, akwai rangwame. Kamar wanda ka ce waɗannan da ka poor finger marking, mutanen da ka aikin nan, to laihin su na. Ka shiga gida sun ce ba sha misali. Kaga bai kamata a yi finger marking ba, ka hito ka faɗa ma masu aikin nan su da community leader nan da recorders da shi supervisors, su ko sun san matakin da za su ɗauka na a san wanda za a gyara matsalar na haɗa aiki. To wannan finger marking yana kawo matsaloli da dama in an kafa supervision. Don haka shi fa nace ku, in ba a ma supervision, waɗanda matsaloli duk ba a gano su. A ba da ƙarfi ga supervision. In ma ba bai yi, misali ana son supervision, a ɗauki wanda a Bukkuyum a sa shi ɗan Bukkuyum ya yi supervision. A samu rantsatse wanda tsakani da Allah in ya ga matsala zai iya faɗinta. In kuma Adabka aka so ko Zarumai ko ina, a samu ɗan wuri in ana ganin wurin da bai zuwa, a samu wanda ka zuwa wurin ne ya supervision na ƙwarai.
In dai ba supervision, to ko shi waɗanga laifukan ba a barin ganin su. Sannan su kuma ma'aikatan lahiya, abin da ban ƙara musu bayani, ko allura an kawo mutum da ya an haga ya sati 2, don Allah ku ƙara ba su pressure. Ko allura ta an haga yaro hannu da ƙafa na sun samu matsala, ko ƙafa ko hannu, su kawo muku ku diba a auna. In abin nan ba shi na ba, duk sai a ji sauƙi. Sai a ɗauko yaro, a ƙila wata allura ta an kai mai ko wata matsala, sai a ce shi na, ko ba haka ba? Saboda ba a san komai na ba. Amma an haka muku sun ka tabbatar, to su za su yanke hukunci shi na ko ba shi ba ne. Waɗanda shawarorin shi ne so in ƙara ba mu. Allah taimake mu, Allah sa mu yi lahiya.
Jami'in tsare-tsare na sha'anin lahiya na jihar Zamfara ya ƙara bayani akan bayanin da uban ƙasa ya yi. Da abin da zan ce, kila uban ƙasa ya waɗanga ɗaɗa local government ko director akan kila yana ganin ido ne. To amma alhamdulillahi, dama ita Bukkuyum an santa da karrama kuma da tsare aikin da an ce ta yi. Don mun ga alama, don ga dukkan mutane sun hallara. Inda ba biyayya, to da ba a samu haka ba. To dama ita dai masarauta, in an kai gare ta, abu ya kai ƙarshe. To abin ga da an samu matsala nan, sarkin musulmi ya samu matsala. Don mi? Don shi ya ce lallai an abin nan ba a dawo da shi ga masarauta ba, to abin nan za su bashi. To an amshe ga ƙananan hukumomi, an amshe ga jiha, an taho gare mu nan, an ce mu kuma masarauta mu aka dibi yanzu, kuma an san masarauta da karramawa. To abin nan iya samu matsala, akwai inda za a koma don a samu nasara? Babu shi. An riga an haɗi. To kunyan nan da an ka sani ga masarauta, kada ta koma kunyan hillani. Kun san bahilla ce da in zai ci abinci sai ya laɓe bayan gimshiki ko bayan wani wuri ya ci abinci. To yanzu ha? Eh? Yanzu ko tsakar kasuwa ya fita ya ci abinai ko kuma ya yi abin da ya ga dama, don suna muka fama da su. To don haka, don Allah don Annabi, wanga abu da an ka dawo da shi ga masarauta, na ji daɗin da bayanin da uban ƙasa ya yi. Dama ku Bukkuyum kuna yi ne, kuma duk abin da alhaki ku kun ɗauki nauyin kuna aikata shi. Don mutane na za su taho wasu da Abuja suna iya zuwa ƙauyen Bukkuyum. Don mi? Samun gaskiya tantagaryarta, to ga baƙi na aka samu, ba gare mu na ba. Don mu ɓoye abin muka yi. A ba ma'aikaci ya zo ya tudda magani, ya ce ya aiki, a tambayi shi kwalban nan shi mutum nawa kawa, ya ta dabir dabir. Muna ta samun haka nan saboda ya tusuwa bai san abin da ya yi ba. Ba wai maki ɗaya aka fojere gare ba, har da magani da aka tusuwa. Wannan kuma duk lahin ma'aikata na. To duk irin rashin gaskiyar da sun ka tattara suna aikatawa, don haka an ka ce to masarauta ita da gaskiya. Don haka bari a dawo gare ta don ta tsare kuma ta kiyaye kuma don wanga aiki ya ci nasara. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah shi ba mu nasara don a tabbatar da cewa abin da aka samu masarauta an yi shi bisa gaskiya. Mun gode ƙwarai.
Kusan duk abin da ya kamata a yi bayani game da shi an yi game na makasudin wagga haɗuwa tamu. Kuma ya kamar da jawabai suka gabata, kuma su masu hakki suka ji saƙon da aka zo da shi, su uwayen ƙasa da sauran hakimai, game da sabon tsarin da anka zo da shi na ɗaukan ma'aikata na polio. Wanga abu ne mai muhimmanci. Na ji daɗi uban ƙasa ya magana, akwai wuraren da zaka isko team na da gari kusan shidda ko bakwai. To waɗannan hakimai da uban ƙasa suna da hakki su haɗu su san su wana za su zaɓe. Ba kowane gari adda team ba. Ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum muna da gari settlement wanda muka kusan 600 da wani abu. To kuma teams ɗin da muka aiki da su na polio 153 ne. To kun ga dole sai an haka nan. Abu na biyu da nika so in jawo hankali shine, a yanzu dai uwayen ƙasa da sauran hakimai mun jiya, nauyi na bisa wuyanku. Hankalin da nika so in jawo, kamar yadda aka yi bayani, babu wata matsala za kuma samu yanzu a ce a kira darakta ko a kira wani ma'aikaci ne nashi wanda dai ya shahi ɗaukan ma'aikata. In issue na na ma'aikaci bai ta wurin aiki ba, wanda ni hakki na ƙila team supervisor na ko focal person ko wani, to wannan ana iya nema na. Amma dai issue na wanda zai aiki daga gari, to hakki ya dawo gare ku. Na biyu.
Gaskiya ba za a samu su shiga su samu kuɗi ba. To mu uwayen ƙasa da hakimanmu, akwai wanda zan dole ba wani ya rubuta. Jama'a, ku ɗan saurara min. Dole ba wani ya rubuta don wani ko sai ta gargajiya ba abu ne wanda aka ce kawo takardar ka ba gani ba lokacin da sarauta. Balle a san ko ya boko ko bai ba. Abu ne wanda ya zan nan mun ɗauke shi na gado. Wanda duk Allah ya ba shi kai. Don Allah ku tsaya mana jama'a. Ku fahimce ni. Saboda haka lamba account ko kuma a ce signature dole sai na ba wani ya yi min ni ga nan. Akwai tsohon rashin ido, akwai kuma bai boko ba. Sannan akwai sunan da yawa. Don Allah ya taimaka muna da duk inda an ka ga abin nan, insha Allah ba mu don ha'inci ba. Assalamu alaikum.
اللهم صل على محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan salatin Allah sada shi ga annabi, lada salatin Allah sanya shi ga iyayenmu wanda suke raye da wanda suka rigaye mu. Wannan tattaunawa da za a yi, Allah ka ba mu fahimtar juna, Allah ka sa a yi lahiya a wace lahiya, Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya ƙasar gabaki ɗaya, Allah ka kawo mana ci gaban ƙasar ga, Allah ka ƙara ruha mana asiri, Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya. Waɗannan ga ciwar wata da ake ƙoƙarin a raba mu da su, Allah ka ba mu ikon gamawa da su lahiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.
Alhamdulillah.